Don haka wannan ƙunƙuri da ake yi, wajibi ne hukuma ta dakatar da shi. Dama mun yi kira cewa shugaban wannan hukuma ta zaɓe yana da mugun nufi, yana da rashin adalci a cikin zuciyarsa, musamman ga musulmi. Mun yi kira akan cewa ba mu yarda da matsayinsa ba, a tsige shi, amma an yi kunnen uwar shegu da abin da musulmin ƙasar nan suka yi kira zuwa gare shi. To gashi nan alamar rashin adalcin tasa ta soma bayyana. Ta yaya za a yi abin da aka ɗauki shekara 2 ana yi domin a fitar da rijistar zaɓe, a dawo a ce za a yi tasihinsa cikin kwana 45? Ta yaya za a yi wannan ta yiwu? Saboda haka mataki ne ake ɗauka na wato a ware adadi masu yawa na waɗanda yake su ne suke da yawa da suke tabbatar da wane ne zai mulkin wannan ƙasa, ya zamanto an hana su wato tabbatar da 'yancinsu da maƙasudinsu da muradinsu. Mun tabbatar da yawan musulmi a wannan ƙasa a zaɓen da ya gabata. An sami 'yan takara musulmi har guda uku da ɗan takara wanda ba musulmi ba guda ɗaya. Duk da haka, da rarrabuwar ƙuri'ar musulmi, musulmi ya zamanto shi ne ya mallaki ƙasar nan, tare da cewar sun rarraba ƙuri'unsu har gida uku. Wannan ya tabbatar ma duniya da wannan ƙasa tamu da waɗanda muke zaune tare da su rinjayen adadin musulmi. To ana nema a mayar da wannan rinjayen adadi namu ya zamanto ba shi da tasirin komai. Shine aka fito ta bayan gida domin a ce kowane mai katin ƙuri'a sai ya je ya yi tajdidi, kuma aka sanya lokaci wanda yake ƙurarre, wanda ba zai yiwu wannan abin ya tabbata ba, musamman duba da cewa yawa-yawan wuraren da yawa-yawan inda ake tashin hankali da rashin samun ikon yin tafiya a nan arewacin Najeriya ne, inda musulmi suka fi yawa. Saboda haka mutane ma su tako su bar ƙauyukansu su zo headquarter ƙaramar hukuma domin su yi tajdidi, abu ne wanda yake ba zai yiwu ba. Saboda haka cikin ruwan sanyi da kuma ta bayan gida da rashin bin doka, an fitar da su daga cikin rijistar zaɓe, an tilasta an rage mana adadin masu yin zaɓe a cikin al'ummarmu ta hanyar zalunci da wato wasa da hankali da ha'inci. Saboda haka muna kira ga wakilan al'umma, 'yan majalisa, ba mu ji wani daga cikinsu ya yi magana akan wannan ba. To lallai a ɗauki mataki, muna sa ido akan abin da hukuma za ta yi, kuma muna nan za mu ci gaba da amfani da muryar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu da kuma abin da muke da shi na babban makami, shine addu'a kan dukkan waɗanda suke da wani mummunan shiri akan musulmi da musulunci a wannan ƙasa. Allah ya watsa aniyarsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya ba mu shugabanni nagari, ya kuma tabbatar da cewa muradin bayin Allah da maƙasudinsu da abin da suke so shine zai tabbata. Kuma muna roƙon Allah ya shiryar da mu ga baki ɗaya ya zuwa ga zaɓen shugabanni nagari wanda za su tabbatar mana da lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata a wannan ƙasa tamu. Wanda kuma suka ce ko ta yaya, ko da ha'inci, ko da dukkan wani abu wanda suke ganin za su yi sai sun samu mulki, to su kuma ga sunan ga Allah. Haƙƙi ne akan Allah, duk wanda ya ce zai yafa ma kansa wato mayafin girma da ɗaukaka da jiji da kai, to Allah sai ya karya shi. Alƙawarin Allah ne, ألا يرتفع شيء من الدنيا إلا وضعه. Ya ce, "Al-kibriya'u rida'i, faman naza'ani fihi qasamtuhu wa ghalabtuhu." Wato girma da jiji da ɗaukaka mayafina ne, wanda duk ya ce zai jayayya da ni a ciki, ni kuma zan karya shi. Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu shugabanni nagari. Allah ya umarce mu da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin rana irin wannan, ranar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu mu yawaita salati ya zuwa gare shi. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta samun kusanci da Allah, hanya ce ta samun amsa addu'o'in Allah. Addu'an nan ita ce gatanmu, Allah shine gatanmu, shine ni'mal maula wa ni'man nasir. Mu tawassuli zuwa gare shi da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanto gatanmu, Allah ya jibinci lamarinmu, Allah ya share mana hawayenmu, Allah ya mana yaƙi ga waɗanda suke yaƙanmu, waɗanda kuma suka ɗauki makamai a ƙasashen musulmi, suke nema su karya arzikin ƙasashen musulmi a duniya, waɗanda wato Isra'ila da masu bata goyon baya. Allah Maɗaukakin sarki shi muke roƙa, Allah ya karya ƙarfinsu, Allah ya dakusar da kaifinsu, Allah ya bada nasara a kansu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا واسلل.